Jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ai kenan ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka. Kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Baba kana so dai a yi bikin nan lafiya.
A yau kuma muna nan duk an gama shirye-shirye. Komai an gama, me zai hana wannan bikin duniya yanzu?
To gaskiya sai dai a rushe wannan abun saboda ni yanzu zuciyata ta karkata zuwa wajen Laure. Gaskiya.
Ban gane ba.
Eh, Laure nake so ni.
Laure kuma?
Eh, Laure.
Sa'a ta ce mana Laure fa.
Yo wace sai ake? Kin manta ne? Ai gaba take ki da ku.
To.
Ni ko gaba ne ko me ni zuciyata abun Ita nake so baba gaskiya.
Idan ka koma.
Lallai shan koko ɗaukar rai. To shikenan duk abin da ke so ai shi za a yi maka.
Ba kun ta kashe gaban mu kashe ta.
Kashe ni?
Eh.
Ku kashe ni?
Eh.
Me ta mun da
Laure za ka koma.
Ka fa faɗa fa zuciyata ita take so.
Dare ɗaya za ta kashe ka. Ina tabbata maka duk soyayya ka da ita.
Wa ta taɓa kashewa?
Mahaukaci ne kai? Ai kai yaro ne kai.
To Wa ta taɓa kashewa?
Ka ji shashasha. Na ce maka ai kai yaro ne kai.
Malam ba zai gane wannan magana.
Ba zai gane ba.
Ba zai gane ba.
Ni dai wallahi Laure nake so kuma ba isa hana na auren Laure ba gaskiya na faɗa. Yawwa.
Nan da shekara ko za ka yi babanka furfura.
Ayya. Ayya. Kikin san ake kike sani. Ai ni kin gane na san.
To me za a ce masa? Dai ba za a fito masa fili a masa magana.
Ba zai gane ba shi.
Shikenan.
Wannan kai da ka tafi wannan gurin. Mota dawa kamar ya sai an yi cigiya.
A a a.
Sha sha sha.
Eh lalle.
To sai mu ta yi tsaye.
To ya za mu yi? Ba so yake ba?
A'a.
Eh, abin da ransa yake so.
Ba zai yiwu ba. Ai ba hauka ake ba. Hauka ake yi. Muna mutum yana kallo ka hau mota burki tsinke maka ta ba burki kuma ka hau.
To ba shi ya so ba? Nan da shekara mai zuwa sai fi ka tsufa. Inda hakan yake so.
Tabdi jan.
A da lafiya. Ranka ya daɗe mai gari. Ni fa na fuskanci son da yarinyar take wa yaron nan ba fa so ne na wasa ba. Saboda a yanzu haka ta kamu da rashin lafiya kuma ko abinci ba ta iya ci, tana cikin mawuyacin hali. Saboda tsananin son sa take fa ta kama yanzu haka da rashin lafiya. Ko abinci fa ba ta iya ci. Za ta shiga mawuyacin hali. Gashi kuma mun yarje masa cewa za mu aura masa waccan yarinya ɗayar ba ita wannan ɗin ba.
To in ban da abinki da so saboda girman Allah al'amarin auren yaron nan dai mu muka yarje masa Ko ba gaskiya ba?
Haka ne, haka ne.
Ko sai auri wacce baiwa Allah.
Haka ne.
Laura kenan ko? Abin da za mu sai mu ci gaba da addu'a kurum. Allah ya ba wannan yarinya lafiya. Dama ya ba ya auren ba.
To an ni gani nake ko haƙura za a yi ne ita wa take da suna?
Laura?
A ba Laura ba.
Ita Murja kenan.
Wannan mara lafiya. Murja. Da haƙura za a yi a bar maganar Laure a aura masa Murja. Shikenan sai a janye, kaga zauna lafiya kenan.
A yanda take dinna akan wannan baiwa Allah a bashi. Saboda ki ji ki da wani shirme. Umar Sharif ya sha zuruwa da kudu tun daga yan awaki ita gwale zigidar. Aha.
Mai gidana. Kaga dai lokaci yayi.
Eh, gaskiya.
Sai dai ina da dokoki ne.
Dokoki.
Kaga nan ban iya girki ba.
Allah sarki.
Ban iya dama koko ba.
Eh.
Kai, ayyuka dai na mata ban iya shi ba.
Haka kika zo ba abin da kika iya.
To, abin da nake so da kai.
Eh.
Ina so in gari ya waye, ka tashi ka yi shara, ka yi wanke-wanke, ka ɗora mana ruwan koko.
Eh. Eh.
Sannan ka koma ɗaki ka gyara ɗaki.
Shi kenan kawai.
Eh, ko duk dai abin da ka sani ake yi, ka yi mana. In ma ina buƙatar ruwan wanka ne ka iya kai mun.
Wankan ma sai in miki, menene abu? Ai ba komai ai.
A'a, ba sai ka.
Ai ke matata ai ba haramun ba ne ai.
A'a, ai aikin za ta yi yawa.
Ba zai yi yawa ba, ai ba abin da ba zan iya miki ba wallahi.
Ba damuwa dai ka yi wa'annan dai aikin abin da nake so da kai ke.
Shi kenan.
Yawwa.
Daman ni ma kin ga daman na iya girka tuwo da kunu da ƙosai, duk wani abu da kike so ba abin da ba zan iya miki ba.
Yawwa. To ai shi kenan.
To menene soyayyar? Eh?
Shi ne fa.
Ai soyayyar kenan.
Sarki.
Yanzu to meye za a fara miki?
Eh, to wanne ne kaga yafi sauƙi za ka fara?
Yanzu shiga ki ciro kayan jikin kin fara wanke miki.
To shi kenan.
Yawwa.
Gaskiya.
Haka ai gara mu ai.
Hey, shi kenan.
Allah gafarta malam.
Eh.
Ni fa abin da nake gani akan yaron nan a shawarce.
Eh. Eh.
Anya ba za a je a yi masa addu'a ba kuwa? Saboda kwata-kwata ya daina zuwa gidan nan, ya daina shigowa cikin mu. Wannan abin fa da duwawa a ciki.
Wannan baiwa Allah maiya ce. Ba wai ma wai maiya mai lashe kofin mutum ba. A'a, asiri ta masa.
To in ma asiri ta masa a haɗa shi da Allah, a haɗa ta da Allah mana, ba shi kenan ba? Idan aka yi addu'a, Allah zai kawo sauƙin komai.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa.
Game da maganar yaron nan Ado.
To yaron wajenka.
Eh, magana Ado fa, Ado hannu aka sa masa.
Ya subhanallah.
Wannan matar da sha kansa a gaskiya fi sabilillahi matata ta ce to in same ka a san yaya za a yi a saka addu'a a cikin abin lamarin Ado.
To.
Yawwa, domin duk abin da ya ɓaci kun ci ku kuke faɗi cewar a sa addu'a a ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To Ado yana buƙatar addu'a.
To shi kaman yaron kana ganin cewa ba wai yin kansa ba ne, kana kaman an sa masa hannu ne ko?
Billahi wallahi sannu aka sa masa. Wannan ɗan hannu aka sa masa.
To ba komai ranka ya daɗe, in Allah yadda za a yi addu'a.
A'a.
In Allah yadda za a yi yanda za a yi insha Allah a shawo kan al'amura.
Madalla. Alhamdulillah.
Tunda addu'a makamin mu ne ce.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, in Allah yadda za a yi yanda za a yi insha Allah.
To alhamdulillah. To madalla, madalla, madalla.
Allah za a shawo kan al'amura. Yawwa. Madalla.
Allah ya taimaka.
Amin da Rasulullahi.
Madalla.
Amin amin. To nagode.
Sai na ganka. To madalla.
Ha! Ado? Wai me kake yi tuntuni da baka yi ayyukan nan ba ne, Ado?
Ai ina yi, ai kin san
Ni ina can a kwance ina ce duk ka gama komai, Ado.
zan dai gama bana ne ki haƙuri.
Haba Ado, kaga duk gida kaca-kaca haka.
Za a gyara.
Wannan kwanan daban, wannan tukunyar daban, wannan roban daban.
Za a fara. Yau, yau.
Haba, ko shara ma ba yi a gidan nan ba, Ado.
Yanzu yana tsintsiya.
Ga tsintsiya.
To.
Ga tsintsiya, Ado.
To.
Haba, tuntuni ina bacci ina ce har abin karyawa ma ka gama mu.
A zan gama yanzu, ki haƙuri.
Ka share ta fita fita.
To, za a gama.
Ka share shi tsaf. Haba, mutum haka ni tuntuni ina bacci ina ce ma ya gama komai da komai. Har ina fitowa in zo. Anya, anya, wannan abun kuwa, bokan nan anya abun nan bai karye ba. Zan je in samu Saude, za mu koma wurin bokan nan. Bari ki gani.
Me kuma ya dawo da ku?
Boka, an samu matsala.
Wallahi babba ma.
Dan wanda ka bani nan yayi, amma ina ga kamar ya karye maganin nan. Dan yau kwata-kwata ma ya nuna bai san ni ba. Dan na bar shi ya fita a fusace, dan tana yiwuwa ya dawo zai iya ce ya sake ni. Boka shine na komo dan Allah ayi wani abu.
To. Duk da dai matsalar daga gare ki ne. Amma yanzu ina jin kaɗan ƙwanyama. To. Wannan karan, wannan maganin da zan baki, ina son sai kin daidaici lokacin da kika tabbatar zai shigo gida. Kar fa na samu matsala.
A'a, in Allah ya da ba za samu matsala ba boka.
Ki tabbata shi ne zai shigo kafin ki turara maganin.
Yanzu haka ma fita ya fita, kafin ya dawo zan turara.
To fa yana shigowa labari ya canza. Kin san sunan wannan maganin?
Haka nake so.
Kar fa a samu wannan a sake samun matsala wannan Kina ji na?
In Allah ya da ina ji.
Kina ji na?
Eh, tun da ma ba shi kaɗai yake shigowa gida, baya shigowa da kowa.
Tabbata shi kadai zai shigo.
An gama.
Dan idan wani ya shigo an samu matsala.
To, ba shi kaɗai yake shigowa.
Ba wanda zai shigo, shi kaɗai ne. Ni ma ba zan zo ba.
Ba wanda yake zuwa.
Tashi ku tafi.
To shikenan. Mun gode boka.
Kai jama'a.
Za a fita?
Zan fito.
Wace irin masifa ce da tashin hankali saboda Allah da Annabi eh?
Eh.
Eh, baba, kawai na je gida kawai na je na ga wata shirgegiyar mata a gidana.
Eh.
Wace ce wannan shirgegiyar?
Me ɗaki ka ce?
Mai ɗakin wa?
Kai.
Wannan shirgegiyar?
A'a. Ai me ɗaki ka ce?
Eh, launi. Ni Allah.
Matar ka ce fa wadda kace ita kake so a nan ka nace kace ai maka abin da ranka yake so, ita kake so kuma ka aura maka ita.
A'a. A to.
Shine ka shigo gida a rikice ko sallama babu ka zo kana cewa baka san da matar ka ce.
Gaskiya ni ba na son ta.
Ayo kuma murja kai mu kuma ka ce ba za mu maka murja. Ƙarshe sai ma kake ma ka gaya mana magana akan wannan shirye da kake bari.
Yau. Nuna maka ne matan nan sa'ata ce, ta ma fi ni ba sa'ata ba, kace ka ji ka gani kai ita kake so a aura maka kuma aura maka.
Ita shirgegiyar?
Ƙwarai kuwa.
Ni yanzu ne ni ko ni Allah a taimaka ina murja take. Murja take.
Yanzu haka nan ka da kan murja?
Eh, daman haɗa.
Alhamdulillah. Da hankalinka.
Eh.
Kuma gida ga manan zuwa.
Wajen zubgegiyar?
A'a kuma dai ga munan zuwa je ka.
Je ka za mu zo ne.
Amma dai to.
Je ka dai ya haƙuri ga munan zuwa.
Kenan. Amma dai ba mun adalci ba.
Alhamdulillah.
Addu'a ce addu'a ce aiki.
Malam ka gani ko? Addu'a ta kwabin mumini, addu'a ta yi aiki, kaga yaro ya dawo hankalinsa, yanzu har ce ake ya ga wata shirya bai san ma matarsa wace.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Inna Allah shine abin godiya. Allahu akbar kabira. Da idan sai ya riƙe baya ganin kowa sai lura.
Baya ji baya gani.
To Allah kuma yanzu ya ɗauki abin ya da kan murja. Yanzu abin da zaki kan ba su lokaci. Ɗauko mayafinki ki zo mu tafi.
To bari ɗauko mayafi na.
Ɗauko mayafinki. A'a. Allah da iko yake. Ha!
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Kun dawo?
Yaya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Sannun ku da zuwa umma. Sannu da zuwa. Sannun ku da zuwa. Sannu.
Sannu.
Yawwa sannu.
Amarya ba ki laifi ko kin kashe dan masu gida. Laifi ko kin kashe dan masu gida.
Yau ina wuni? Ina gajiya? Madalla.
Madalla.
Baba, ku riga ni zuwa ki.
Wallahi kuma mun ka zuwa.
Ba komai dan ka tsaya, ai ba komai, mun riga mun ƙara ai.
Ka dawo?
Na dawo me? Munafukar banza, munafukar wofi. To daga yau baba na sake ta saki uku. Na sake ki saki uku.
Saki nawa?
Saki uku.
Ka sake ta?
Eh.
Ka sake ni?
Ya bashi bashi bashi, in ka sake ta ni na aure ta.
Na sake ki. Ka auruwa.
Na aure ta ita.
To ka je aure ta, ni kuma ƙaunar
Ma ba za ki mu ma ba za mu yi auren ba, to mi daduro.
Kuma ni ma ƙaunarta nake, ba zan iya rabuwa da ita ba.
Madalla, eh wallahi tallahi.
Nan ko ina muna Ina ƙaunar ki wallahi.
Madalla.
Idan ka saka mu ma aure ta wallahi mun saka.
Banza. Ni mun yi aure.
Na za ki je, zo zo, muna son zama da ke.
Ni mi wajo ko da ni nake. In ba san darajar ku tare ba, ni ma na sani.
A san ta kake.
Ina san ta ni. In ka sake ta ni na aure ta. Kuma ni in ma na tare ma to mi wajo ko. Zo mi yadro.
Baba, ina za ku je?
Ai mu muna ƙaunar ki.
Na mene? Daduro zan.
Ni ba zan iya rabuwa da ke ba. Ina nan da ke mutu tare ba.
Kinga. Baba, in kai ba ka sake ta. Don mu ni na aure ta. Ke mu ma da daren za mu yi. Mu shiga gida ke ki zauna.
Eh, ni zan zauna a waje.
Eh.
Salamu alaikum. Alaikum salam.
Na gajiya. Ya aka shi a gida?
Akwai damu. Na daga suna ta bin wannan yarinyar da aka aura mun.
Wace da?
Laure mana.
Laure?
Eh.
Ha. Ban gane bi ba.
Suna ta binta a baya a baya, diyan da kai sai suna ta bibiyar ta.
A cikin gari?
Eh.
Suna binta?
Suna binta.
Ka san inda suke yanzu?
Ina gan suna biye da yanzu ma zan iya zuwa.
Kama nan tashi kama.
Baba.
Yawa, ke ina kawai. Ina kawai.
Saurare mu, ina kawarki Laure, na san kawarki ce ba kwa rabuwa, tana ina?
Ni ƙawata ce, ni ma ban ganta ba.
Ya baki ganta ba?
To me?
Ki nemo mai ita.
To duk inda take a garin nan sai mun nemo ta, saboda ƙaunarta muke, ta zama marurun zuciyar mu, muna masifar ƙaunarta.
Me taɓa wannan Me taɓa wannan ƙyale shi.
Wa? Laura?
Eh, ƙwarai kuwa. Me taɓa wannan ƙyale shi sai na ga bayan sa wallahi.
Da kyau.
Laura?
Allah wallahi.
To oho, ni ban san inda take ba. Ita Laura?
Eh.
Kai kuwa.
Ki fito mana ita fa na ga miki.
Ƙaunarta
Laura kenan?
Eh.
Ita Lauran.
Ki fito wallahi, ki fito mana ita.
Ka ji yarinya fa ta san inda take, to duk garin nan sai mun je mun neme ta a ko ina take.
Garin nan zan sa a babbace kowa in bai fito da Allah kuwa.
Da kyau, da kyau.
Je dole to.
Yau daga ina ki?
Daga gida. Wa'annan na tattune suke ta bina.
To yanzu nan na gansu kuma neman ki ce tuburan gidan ku zaje.
A ta ina kika gansu?
Ta can baya.
To ni barin gida.
To ni da ma nan na gansu.
To shikenan.
Oh, sai kin dawo. Allah ya kyauta gaba.
Marara ba a samu ko Allah ke. Masoyiya, masoyiya asali.
I love you, Laure. I love you, Laure. Laure, muna son ki, Laure.
Ah! To wai na cike ne.
I love you, Laure. Ina son muna son ki, Laure.
Ban gane mun ne miki ba.
I love you, Laure.
Ina take?
Ni wallahi in ba ke ba sai dai in je gidan zuwa zaki.
Wallahi ni a rayuwata idan na ganta ko sai ji hankali na ya kwanta.
Zai inda zaki shiga duniya.
Kaunar ki gaba ɗaya.
Ni fa ina
Wannan abar ƙauna haka?
Idan ba sai dai a babbake ni ba shege nake.
Wallahi ƙaunar ki muke bi ki ai ya zama dole.
Da in rabu da ke, da in rabu da ke idan
Ni ba da ku nake ba.
Da mu kike.
ba gwamma a babbake ni ba shege nake.
Dan Allah ƙaunar ki muke.
Idan ba sai dai a babbake ni ba. Sai na miki
Kun ba mu matsala.
Boka, wallahi ni wannan matsalan ya dame ni. Ni boka, ni wannan auren ma na haƙura da shi. Duk inda na bi iyayensa suna biye da ni. Mahaifin shi na biye da ni, mahaifiyarsa tana biye da ni. I love you Laure, I love you Laure. Ni boka gaskiya a karya wannan abun, na gaji da wannan auren.
Mafita guda ɗaya ce kawai.
To boka.
Shi ne, ku tafi, ku je ku samo mana jinin bakar akuya. A yau ɗin nan, a ƙwarya ku kawo.
A yau?
Kafin rana ta faɗi.
To boka.
Idan har kuka kuskura, ba ku kawo yau ba, to ku sani muna cikin matsala.
To boka.
Ɗaya za ta iya mutuwa,
Kai!
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ɗaya ta haukace. Ni kuma ban san inda hali zai yi.
Wallahi mai sauri. Ke zaki haukace wallahi.
Inna lillahi wa inna
Don haka ku yi maza!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi ya zube. Ya zube.
Mun shiga uku, wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah.
Mun shiga uku yo Allah.
Ka ga rashin ganin ka abin da ya haifar min?
Allah sarki.
Rashin ganin ka gashi na kwanta ciwo ba lafiya, kana ga sabon ciwon ɗin da na yi, ka ga fa yanda na koma. Ko magana fa ba na iya yi da ƙarfi.
Na sani, amma kuma kulli yaumin ina gaya miki ina cewa duk abin da ya faru ya riga ya faru, bai kamata ki dinga dawa da shi ba. Ni wani irin mutum ne, idan abu ya faru bana tashi.
A nan fa sai dinga jin dan dan dan. In ba ganin matan nan ne ba, hankali ba zai kwanta ba. To sai mu gode wa Allah. Ita addu'a magani ce. Ko ba gaskiya ba?
Sosai ma kuwa. Gaskiya ne.
Duk abin da isa ne kai sa addu'a a cikin sa, to insha Allah za ka samu waraka. Mai ɗaki na ita kanta ta jiga ta. To amma yanzu Allah ya dawo da mu lafiya lau, mun dawo hankalin mu.
Addu'a ita ce makamin mu gaskiya ne. Duk abin da ya zafi in aka riƙe Allah aka tsaya aka yi addu'a, insha Allah aka kwantar da hankali za a samu abin da ake so, za a
Habba mana.
To mun gode
samu waraka.
Haba.
Allah a dan saurara mu. Tunda Ubangiji Allah ya sa har mai gari ya san ya shiga cikin ya san abin da yake ciki. Yanzu a kwanakin baya
Allah kaɗai ya san kai.
bari ai na ga kar ku faɗi abin da yake ciki.
Wando.
Ah! Na ce kar ku faɗi.
Yau ba an ce kai shiru ba.
Wato abin da za mu yi a yanzu. Tunda Allah ya sa an samu zaman lafiya. Maganan batun auren Yarima gashi nan Ado. To.
Maimakon wancan lokaci da aka sama yanzu nan da sati ɗaya nan.
Yawwa.
Duk abin da ake ciki wannan biki ya dawo za a yi shi.
To shikenan.
Sha Allahu.
Allah ya kai mu lafiya.
Kashe yanzu Ubangiji Allah ya sa yaron nan yanzu ya zama mutum.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Rana ita yau kenan.
Insha Allah.
Biki rana ita yau.
Insha Allah.
Tun daga yau za a fara sauke
Sha kiɗa.
Za a yi Liman.
Madalla. Madalla.
Liman.
Madalla.
Kai ne wanda zaka faɗa wa kowa wanda duk bikin da ya shafe shi kai zaka gayyato shi.
Masha Allah.
Kai zaka gayyato shi.
To alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah. Na gode da wannan dama da aka bani.
Za gayyato shi.
Yau mai gari ɓangaren Fulani fa.
Za ka gayyato Shagari ɓangaren gangi.
Kuma zan
Dole ai.
Yawwa.
Shagari Dawa.
Ɓangaren gangi Shagari.
Allah ya taimake ka. Akwai Basiru Kure.
Madalla.
Mai kiɗan bishi na gora.
Yawwa.
Sannan kuma akwai Rabe na Bakori.
Madalla. Yawwa ga Shagari.
Shi ma ƙwararre ne a kiɗan farauta.
Ga Shagari.
Eh, yawwa.
Madalla.
Ɗan gado ba.
Dan gaye.
Yawwa.
Ranka ya daɗe.
Amma akwai Baba Lawan fa.
Madalla.
Lawan Eskila.
Eskila.
Yawwa, ka ga Lawan Eskila shi ma in ya zo gurin ka kuru kus kenan.
Ban ji an samu mu Fulani kiɗan koko.
Wai me?
Wa ƴan daudu.
Ƴan daudu.
Karuwai da ƴan daudu za su zo, amma sai an gama biki za su zo su yi.
Sauran Lahadi za su Za su zo kara.
Yawwa. Lahadi za su zo kara.
Eh, amma su kara za su zo.
Yawwa.
Ba wai mun gayyato su ba ne.
Madalla.
Ka aje gari a diga yawo a ce bai gari ya gayyato.
Madalla.
Amma ran Lahadi lalle su zo kara.
Madalla.
Ranka ya daɗe, ban ji mu Fulani ba.
Zai ku zo kuma.
Za mu zo mu shaɗi mu sha kiɗan kotso.
Ku zo Ku zo kuma.
Kai, Ware gaja.
Ku zo ku zo. Ku zo.
An manta abu ɗaya.
Na.
Akwai bal da ake yi. Kuma ai ya kamata a yi kara a yi bal.
Na ku ne matasa.
Mu ba kafare ba ne.
Eh.
Mu ba kafare ba ne.
Amma a sa abu ɗaya. A sa abu ɗaya.
Allah ba za ka ja mana masifa a ƙasar nan ba. Kuma gaskiya ba.
To ranka ya daɗe.
Wallahi ba za ka ja mana masifa ba.
Ranka ya daɗe a cikin kwana.
Kuma wayannan wanda ma gaito su zo a gaba shi ali kawai.
Wani dai ba saba. Yan garaya.
Madalla. Amma ka ja mana yan bar masifa. Bala'i an gaya maka mu yan wuta ne?
Ranka ya daɗe.
Ha?
Su ne ke irin askin na haka.
Ka dare
Kai kai. Kurin gabi da mai gari hankali yaushe za yaushe dawo.
Ha?
So kuke kuma abai kuma.
To ranka ya daɗe. Kaga wancan lokacin bikin nan da aka yi. An ɗauko masu kaɗe-kaɗen nan. An yi duk abin da aka yi. Kuma ba a ci riba abin ba. Tun kamun ma a yi bikin.
Tun ma ba a yi bikin
Ƙwarai kuwa.
To ka gani irin waɗannan abubuwa ba za su jawo garin na alkhairi. Ni shawarar da nake gani a nan a samu a ɗauko masu karatun Alƙur'ani wannan kwana 7 ɗin da aka ware ko kwana 4 aka yi ana karatun Alƙur'ani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Maimakon a ɗauko waɗannan masu kaɗe-kaɗe.
Wannan
Gaskiya ne alarama.
Amma kuma masu kaɗe-kaɗen za a ɗauko, ai akwai masu majalisi irin masu mandiri ɗin nan masu yaban manzon Allah. Sai a musanya da su.
To a rage ranka A rage, a rage.
Yau Eh.
Su yan bal ɗin sai su zo. To na sai da yamma ne.
Gaskiya.
Eh, kuma karatun su bari su kada su zo wa'annan su bari.
Wayannan ɗin su bashi.
Eh, su bashi.
Albashi.
Ko gara ne da dare sai a ɗan yi.
Yau mai gari hada mu Fulani masu yin shaɗi.
Sai da dare. Sai da dare.
Shi kenan, eh.
Ba komai liman. Ba za a yi mun Yau to
Godiya nake. Godiya nake.
Da Allah a gaya musu duk su zo.
To ba komai, na gode.
Masu karatun da masu addu'a.
To Allah saka da Na gode.
Eh, insha Allah. Eh.
Madalla.
Hada masu karatun diwani duk su zo.
Eh.
Allah ta maka sarkin fada.
Allah ya taimake
Eh. Kai ma sai ka Mun da zaka yi.
Ya tashin mu dai.
Yawwa. Maganin da maka sai ka ci gaba da
Eh, kada ka yi wasa.
Na wankan nan ke.
Yawwa eh.
Kaga biki ne na zuwa.
Yawwa.
Ina ranka daɗe.
Gani.
Liman.
Eh.
A bashi nasa abin addu'a.
Yawwa.
Ya je ya raba wa ɗan uwansa.
Yawwa su zo su yi.
Amma mu ga
Kuma sha'anin mu garayen mu da gangin nan. Ah! Shi gangi a tare da ma yake ba.
Ran nan da ya fara yi kana zaune, me ka tashi ka yi?
To.
Ba dai ina kusa ba da an yi ɓanna.
Ƙwarai kuwa. Ba shi ne zan na sama rikito ƙasa rikito.
Na ce ba da ni ba.
Mi wa lahira shiga yan bori.
A haba.